A ci gaba da gudanar da bukukuwan sallah da ake yi a faɗin jihar Kano, masarautar Ƙaraye ma ta gudanar da bukukuwan sallar ta tare da hawan idi da kuma gudanar da al'adun da wasannin gargajiya a faɗin fadar. Masarautar Ƙaraye, wacce take ɗaya daga cikin masarautu masu ɗimbin tarihi a nahiyar Afirka da kuma jihar Kano da Najeriya, su gudanar da sallar idi tare da wasu bukukuwan sallah da wasannin sallah wanda al'ada ta tanada, musamman ma wanda ake yi a dukkan shekara a kowace masarautu. Girma mai martaba Sarkin Gayan ne ya jagoranci bukukuwan sallan da aka gudanar tun daga ranar sallar idi har kawo jiya da kuma yau da za a gudanar da wani sabon wasan na domin nuna farin ciki da wannan da wata babbar sallah. Masarautar Ƙarayen dai, wacce take cike da tarihi da kuma abubuwan al'ajabi, sun gudanar da bukukuwan sallar su tare da yin addu'o'in samun nasara da zaman lafiya a Najeriya da kuma jihar Kano baki ɗaya. Masarautar Ƙarayen dai ta yi addu'o'in samun nasara ga gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, wanda shi ma a ɓangaren mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin tuni suka taya masarautar Ƙarayen murnar babbar sallah, suka taya masarautar Ƙarayen murnar babbar sallah da kuma addu'o'in samun nasara da kuma zaman lafiya a faɗin Najeriya da ma jihar Kano baki ɗaya. Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bai samu damar halartar bukukuwan sallar da aka yi a masarautar Ƙaraye ba, amma ya tura wakilci tare da jagoranci bisa ƙarƙashin jagorancinsa, inda kuma aka gudanar da bukukuwan sallan cikin zaman lafiya da lumana a masarautar Ƙarayen, inda kuma mai girma gwamna ya yi wa al'ummar masarautar Ƙarayen alƙawarin tabbatar da zaman lafiya da kuma samar da ci gaba. Masarautar Ƙarayen ma dai ta yi wa gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, addu'o'i tare da tabbatar da goyon baya ga mulkinsa. Shi dai mai girma gwamnan, kamar yadda kuka ji, bai samu halartar bukukuwan sallar da aka gudanar a masarautar Ƙaraye ba, inda ya tsaya a tsakiyar Kano domin gudanar da bukukuwan sallah tare da sauran al'ummar jihar Kano. Shi dai mai girma gwamnan Kano ya tura wakilci kowace masarauta domin su wakilce shi a matsayin sa na gwamnan jihar Kano domin a gudanar da bukukuwan sallan cikin nasara da kuma farin ciki, domin a tabbatarwa da al'umma cewa ana tare da su. Mai martaba Sarkin Ƙaraye ya yi addu'o'in nasiha, ya yi addu'o'i gami da nasiha ga al'ummar jihar Kano da kuma masarautar Ƙaraye bisa yadda za a samar da zaman lafiya da ci gaba mai ɗorewa a faɗin jihar. Mai martaba Sarkin Ƙaraye, wanda shine ya jagoranci wannan addu'o'i da kuma bukukuwan sallan, ya samu yabo gami da girmamawa daga gwamnatin jihar Kano da kuma al'ummar masarautar Ƙarayen, wanda suke ganin cewa lallai tun bayan da aka naɗa shi a matsayin sarkin Ƙarayen, lallai an samu ci gaba a masarautar Ƙarayen. Hakan ne ma ta sa ya yi wa al'ummar musulmi ƙarin haske da kuma nasihohi da yadda ake gudanar da ibada a yayin wannan kwanaki 10 na duk shekarar wannan sallah. Mai martaba Sarkin Ƙarayen, wanda ya samu yabo daga al'umma da dama da ma waɗanda ba 'yan masarautar Ƙarayen ba bisa nasihohin da yi wa al'umma. Mai martaba Sarkin Ƙaraye, wanda dama ya kasance jajirtacce ne wajen tabbatar da an yi wa al'umma adalci da kuma gudanar da abubuwa cikin farin ciki da lumana. Mai martaba Sarkin Kano ya ƙara mai martaba Sarkin Ƙarayen ya yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf fatan alkhairi da fatan samun nasara a dukkan al'amuransa. Mai girma gwamnan jihar Kano ya ji daɗin addu'o'in da mai martaba Sarkin Ƙarayen ya yi masa, kana kuma ya ƙara tabbatar mai da lallai zai same shi mai adalci a matsayinsa na gwamnan jihar Kano, kuma ayyukansa za su zagaya ko'ina a faɗin jihar Kano, ba sai iya tsakiyar birni ba. Gwamnan ya tabbatar da al'ummar jihar Kano cewa kujerarsa da suka zaɓe shi ba tashi ba ce shi kaɗai, don haka ba iya ta 'yan tsakiyar Kano ba ce, har ma da ko'ina a faɗin Kano.